Amaryar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, uwar mu'minai. Annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, lalle annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, utiya bi sabiyin fabala ala saubihi fada'a bi ma'in fa atba'ahu iyyahu wal muslim fa atba'ahu bawlahu wa lam yaghsilhu. Wannan hadisin duk yana giya mana, yana koyar da mu idan an zo da yaro ko kuma wani kazanta, fitsari yaron ki yayi lokacin da kiya sa shi a cinya ko kina shayar da shi nono ko wani abu makamancin wannan, to ne haƙƙi ne yake kanki, shine za ki yayyafa ruwa ba tare da kin wanke ba. Nana shi take cewa an zo da manzon Allah da wani yaro, fabala ala saubihi, sai yaron yayi fitsari a jikin tufafin manzon Allah. A take fada'a bi ma'in, manzon Allah sai ya sa aka kawo masa ruwa, ya kira a kawo ruwa. Fa atba'ahu iyahu, sai manzon Allah ya yayyafa a inda fitsarin ya taba suturar shi. An gane ko? Na'am. Walil muslim, wannan ruwayan da ta zo ta farko ruwayan Imamul Bukhari ne. Wannan kuma fa atba'ahu baulahu, sai ya yayyafa akan baulin, walam yaghsilhu, ba tare da ya wanke ba. Wannan ruwayan Muslim ne. Sannan kuma abinda za mu gane a ciki duka wannan ana magana akan maza ne, annabi bai wanke ba. To in mata ne fa sai an wanke. An gane? In mace ne sai an wanke. Allah ya sa mu dace. Namiji ma yaro ana fara wanke fitsarinsa in ya fara cin abinci. Yanzu yaro daga an fara bashi abinci, in yayi fitsari sai an wanke. In bai fara cin abinci ba, ba a wankewa, yayyafi ne. Mace kuma ko bata fara cin abinci ba ta yi wa mutum fitsari, to sai ya wanke. An gane? Sai ya me? Sai ya wanke. وعن أنس بن مالك قال: جاء أعرابي فبال في طائفة المسجد فزجره الناس فنهاهم النبي صلى الله عليه وسلم، فلما قضى بوله أمر النبي صلى الله عليه وسلم بذنوب من ماء فأهرق عليه. Allah ka samu dace. Shi yasa Qur'ani yace al-a'rabu ashaddu kufran wa nifaqa. Shi su 'yan ƙauye ko da kafurci ne ma sun fi 'yan birni. Yanzu ki duba kamar yadda muke zannan na masallaci haka, annabi fa haka yake tare da sahabbai. Kawai sai ɗan ƙauye yana shigowa ta wannan ƙofan, kun ga wancan kamar durowan nan, sai ya je wajen kawai sai ya tsugunna sai ya fara fitsari a wajen. Dala ɗan birni zai wannan? Kawai fa sai ya je shi can.